Shugaban ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye, Fa'iza Alfindiki, ya ce majalisar ta biya wa 'yan asalin ƙaramar hukumar 200 kuɗin rubuta jarabawar kammala karatun sakandare ta NECO. Ya shaidawa Premier Radio cewa ƙaramar hukumar ta biya wa ɗaliban waɗannan kuɗi ne saboda sauƙaƙa wa iyayen yara bisa la'akari da halin matsin da ake ciki.
Ɗalibai guda 200 a wannan karamar hukuma muka biya wa jarabawa ta NECO. Mun dai bi tsari saboda abin da yake faruwa na faɗuwar jarabawa da aka yi, an faɗi sosai. Muka yi deciding cewa ya kamata, saboda tsarin da ake ciki na matsananciyar tsadar rayuwa, wasu mutane ba za su iya biyan kuɗin wannan jarabawa ba. To alhamdulillahi, muka bi tsari, muka bi mazaɓu, muka ɗauki sunaye mutanen wanda ba za su iya biya ba, muka biya musu. Ba wani tsarin siyasa ba ne, ko kana siyasar mu ko baka siyasar mu.
Ƙaramar hukumar ta biya waɗannan ɗalibai mai tan naira 25,000 kowanne da jimila ta kama naira miliyan 5. Kuma an mayar da hankali kan bunƙasa ilimin al'ummar yankin saboda muhimmancin sa ga ci gaban jama'a.
Alhamdulillah, ya kawo wannan yanzu ba irin taimakawan da ba mai ba ta harkar ilimi. Mun ɗebi malamai, mun kyautata yanayin koyo da koyarwa, sannan muna duk abin da ya kamata na harkar islamiyya, harkar gine-ginen makarantu.
Fa'iza Alfindiki ya bayar da tabbacin ci gaba da ciyar da ilimi gaba a matsayinsa na shugaban karamar hukumar. Gwamnatin Kano ta ce za ta ci gaba da bayar da mayar da hankali wajen ba kwalejojin kimiyyar jihar muhimmanci. Shugaban hukumar kula da kwalejojin kimiyya da fasaha ta jiha, Ahmad Tijjani Abdullahi, da ya bayyana haka ga Premier Radio, ya ce gwamnatin na ƙoƙarin ganin kwalejojin sun riƙe kambinsu da aka san su da shi a baya duk kuwa da matsalolin da ake fuskanta.
Wannan shine yasa wasu daga cikin tsofaffin ɗalibai suka so su zo su kawo gudunmawa, suka zazzagaya, suka ga yanayi, babu kujerun zama ɗin a wayan wurare, sannan babu gadaje a wayan wurare. Daman su abokan hulɗa ne, KASSOSA, national body da kuma class chapters nasu. Gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, tunda kaga har na gaya maka an gane cewa idan babu conducive atmosphere for learning, learning ɗin meaningful, effective learning ba zai samu ba a makaranta.
Ahmad Tijjani Abdullahi ya kara da cewa hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin ta bayar da kyakkyawan yanayin koyo da koyarwa tare da bin diddigin matsalolin da suke kawo naƙasu.
Tabbas an sami 'yan matsaloli a kwanan baya na wasu malamai, an samu suna sakaci da aikinsu, kuma an ga mataki da muka ɗauka. Akwai da yawa wasu daga ciki an canja musu wurin aiki, wasu kuma an rage musu mukami, wasu kuma an ba su dai kwatankwacin laifinka kwatankwacin hukuncin da aka yi maka kashi-kashi. Akwai wanda aka ba su warning, akwai wanda aka yi musu transfer, akwai wanda aka rage wa mukami, akwai wanda aka ɗaga, misali kamar promotion ɗinsu bana ne a ce sai baɗi a yi musu. Wannan shine yake nuna maka cewa ana ɗaukan mataki idan an ga sakaci a ɓangaren masu aiki.
Shugaban ya kuma ƙara wa ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai ƙaimi wajen ci gaba da tallafa makarantunsu a faɗin jihar Kano domin yaye ɗalibai da za a yi alfahari da su a nan gaba. Yayin da a gobe Juma'a wa'adin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ba jam'iyyu na gabatar mata da sunayen 'yan takarar mataimakan shugaban ƙasa zai kawo ƙarshe. Har yanzu akwai sauran aiki, musamman a ɓangaren jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Kamar yadda wakilinmu Amar Wakili Shanono ya yi ƙarin bayani a wannan rahoto.
Tuni dai babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta sanar da wanda zai marawa ɗan takararta Atiku Abubakar baya. Yayin da ita kuma jam'iyya mai mulki ta APC ke ta faɗi tashin ganin ta samo wanda zai marawa Asiwaju Bola Tinubu baya a babban zaɓen na baɗi. A iya cewa har yanzu tsugunna tashi bata ƙarewa APC ba, ganin yadda ake ta tuntuɓa da zaman taro kashi-kashi a fafutukar zaɓo mutumin da zai dace wajen marawa Asiwaju Bola Tinubu baya. Babban ƙalubalen da jam'iyyar ke fuskanta a halin yanzu shine na ƙoƙarin fita daga da'irar 'yan ruɗu, wato da waɗanda ke mata gargaɗi kada ta kuskura ta zaɓo musulmi ɗan arewa, da kuma waɗanda ke cewa tana da damar yin yadda take so, wato ko ta zaɓi Kirista ko musulmi a matsayin wanda zai takar mataimakin shugaban ƙasa. Sai dai kuma 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Aminu Doka Hotoro na cewa su ba ko kaɗan dan jam'iyyar PDP ta fitar da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, wannan baya ba su tsoro, domin komai nasu bisa tsari suke yin sa.
Saboda haka mu ba ma wani haufin Kai mu ma muna da ƙwarin gwiwar mu yanzu za mu fitar da ɗan arewa a cikin rukunin ɗan takar mataimaka da muka fitar. Za mu fitar da ɗaya daga ciki, ko gwamnan jihar Kano ko Kashin Shatima ko wasu daga cikin gwamnoninmu ko su Lama. Don da haka mu ba mu da wani babu, mu muna da kwarin gwiwar fitar da ɗan takarar mataimaki daga nan zuwa yamma ma Allah ya. Kuma yau idan shugaban ƙasa zai gana da ɗan takararmu Alhaji Ahmad Bola Ahmed Tinubu, zai gana da shi yau da yamma, suna gama da shugaban ƙasa, Allah ya mu ma za ku ji mataimakin.
A gefe guda kuma, masu sharhi akan al'amuran siyasa irin su Dr. Abubakar Kari na Jami'ar Abuja na ganin ba lalle ne wankin hula ya kai jam'iyyar dare ba wajen fitar da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa.
A Limanin Sumana, akwai wani magana abu ya zo a kwanaki, tun da ai ka ce gobe ne wa'azin zai kare, kuma in ana iya tunawa rana a cewa ne sun kare zaɓar su na fidda gwani. To saboda haka ina ga ya kamata a basu, kamata a ce sati guda ya yi daidai. To amma in dai ba har abin ya kai zuwa ƙarshen gobe ba, ni ina ga ba lallai ba ne a ce. Kuma akwai wasu rahotanni da suke cewa shi ɗan takara ya riga ya zaɓi mataimakinsa, kawai saura dai a bayyana.
A cewar Dr. Kari, ƙalubalen da jam'iyyar ka iya fuskanta shine na rashin ɗauko nagartaccen ɗan takara, amma muddin za ta ɗauko wanda ya cika wasu sharuɗa, to za a kai ruwa rana da ita.
Na farko dai akan duba menene ta koma shi wannan mataimakin ɗan takara, ko kuma da wani irin taimako zai yi wa wanda ya zaɓe shi ɗin, wato ta fannin gurgu kenan. Yana da karɓuwa a sashinsa, a tsakanin mutanensa, da zai iya zama abin alheri da shi ɗan takarar ko a'a. Na biyu kuma babban mai muhimmanci shine cewa shi kan shi ma shi wane, menene cancantarsa, menene matsayinsa, waɗanne irin mukamai ya riƙe a baya, ta yadda zai iya taimakawa shi wanda yake mara masa baya.
To yanzu dai kallo ya koma sama, musamman ga jam'iyyar APC da har yanzu bata kai ga bayar da sunan ɗan takarar da zai marawa Bola Tinubu baya ba a babban zaɓen ƙasa mai zuwa na shekarar 2023. Amma Wakili Shanono, Premier Radio.
Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya sanar da zaɓar gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa a matsayin mataimakinsa a zaɓen baɗi. Ifeanyi Okowa ya zama mataimaki ga Atiku Abubakar bayan tantance shi da jam'iyyar ta yi yau a Abuja. Kamar yadda wakilinmu Ahmad Hamisu Gwale ya ƙarin bayani a wannan rahoto.
Atiku Abubakar ya zaɓi gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ne cikin mutanen da aka tantance domin zamar masa mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023. Atiku Abubakar ya sanar da hakan ne a yau Alhamis, jim kaɗan bayan tantance ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar a hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa cikin waɗanda sunayensu suka bayyana domin tantancewar sun haɗa da gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa da gwamnan jihar Rivers kuma wanda ya yi takarar shugaban ƙasa Nyesom Wike da kuma gwamnan jihar Akwa Ibom Udom Emmanuel. To ko zuwa yanzu jam'iyyar ta PDP ta ɗau setin daidaita rikicin da ke wakana a cikinta? Ga Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano.
To a gaskiya fitarwar ba lalle da aka bai kawo ƙarshen kace na ce, a musamman idan wa'anda ba a ɗauke su ba suna ganin cewa za a musu waƙa cika tashi da wannan tafiya, to don haka za su iya bankarawa. Amma kuma idan a zaune a siyasa, tun da dama 'yan siyasar mu abin da suke kenan, a ban gishiri in ba kamanda, yanzu idan an zauna da shi an nuna mushi abubuwan da za a yi, ya ga an ba shi wasu abubuwa masu gwaɓi, to za ka ga duk wa'annan sun haƙura, sun ba da kai bori ya hau.
A gefe guda, Farfesa Kamilu Sani Fagge ya ce matakin zaɓar Okowa ka iya ɗaukar sabon salo, musamman a jam'iyyar da take shirin tunkarar zaɓen baɗi.
Cewa su kansu da shi kanshi Atiku da kuma manyan jam'iyyar PDP a wajen zaɓe wannan, ai za su ga a cikin 'yan takarkarin wane ne zai fi iya tallafawa ya kawo wa ita siyasar ko jam'iyyar a ƙuri'u a ɓangaren da yake, kuma a idon sauran Najeriya ya zamanto ba mutum ne wanda yake da tabo a jiki ba. To kaga Wike shi yana da matsala a wajensu, zai yi tasiri.
A jiharsa da 'yan gurare kaɗan a kudu.
A yayin da PDP ta fitar da ɗan takarar shugaban ƙasar daga yankin kudancin ƙasar nan, ita kuwa jam'iyyar APC mai mulki za ta zaɓo abokin tafiyar ɗan takarar ne daga yankin arewacin ƙasar, lamarin da har kawo yanzu ke ci gaba da ɗaukar sabon salo dangane da wanda ya kamata ta tsayar domin zama mataimaki. An zaɓi mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar ta PDP ne don tantance mutanen da ke son mara wa ɗan takarar ta Atiku Abubakar baya a zaɓen da zai gudana a baɗi. Amala Gwale, Premier Radio.
Dangane da ciwo bashi da masu riƙe da wasu mukamai ke yi musamman a ƙarshen wa'adin mulkin su, masana na ganin cewa hakan wata alama ce ta tattare kuɗin al'umma da suke mulka. Faruk Bibi Faruk, masanin siyasa a Jami'ar Abuja, yayin zantawarsa da Premier Radio, ya bayyana cewa suna karɓar kuɗin ne don sun san ba za su biya ba ko kuma ba za a hukunta su ba.
Alamu dai da suke nuna cewa shan tenuwa na gwamnati ta ga ana fafutukan neman karɓar kuɗaɗe wanda an san kai ba ne zaka biya, wataƙila ma baka yi tanadin yadda za ka yi ka a biya su a gaba ba. Harka ce kawai ta wato irin babakere da samun lago da masu mulki a Najeriya suke da shi na kwasan duk abin da za su kwasa, da yake nan da wanda baya nan, da na gaba da na 'ya'yanmu da na jikokinmu, saboda an riga an kassara yadda za a yi a hukuntar da su ko suna cikin gwamnati, da kuma kwanan nan ma da aka ce ko sun bar gwamnati ma gwamnoni ba a yarda EFCC ta bi su ba, saboda ko ta wani hanya za a kwasu kuɗaɗe a cikin su.
Sau tare da ya gwamnoni a faɗin ƙasar nan na ciwo bashi domin gudanar da wasu ayyukansu, musamman ma a ƙarshen mulkin su. Wanda ko a jiya ma Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta amincewa gwamnatin Kano karɓo bashin naira biliyan 10 domin samar da na'urar CCTV don inganta tsaro a faɗin jihar. Kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na na kowa. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta shafinmu na intanet premierradio.ng ko ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7 FM. Aisha Ahmad Ismail nake karanto labaran na wannan lokaci, kuma za ku iya kallon mu yanzu haka kai tsaye ta shafinmu na Facebook. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa ta taka rawar gani wajen kyautata yanayin aiki ga jami'an tsaro a ƙasar nan baya ga yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya faɗi hakan ne a jawabin da ya gabatar a bikin yaye 'yan sanda 205 daga kwalejin horas da 'yan sanda ta garin Wudil a nan Kano.
We have taken a strong stand against pervasive corruption. This administration has also focused on security by repositioning our national security to perform their duties effectively. We have equally embarked on some crucial changes in their funding structure and modes of operation.
Shugaba Buhari ya ce mun ɗauki ƙwaƙwaran mataki wajen yaƙi da cin hanci. Wannan gwamnatin ta kuma mayar da hankali kan tsaro ta hanyar kawo sauyin da ya bunƙasa shi. Mun kuma kawo wasu gyare-gyare ta fuskar yawan kuɗin da ake kashewa a tafarkin tsaron da fasalinsa da ma ƙarin wasu abubuwa da dama. An gudanar da taron yaye 'yan sandan ne a farfajiyar kwalejin da ke garin Wudil. Wakilin Premier Radio Muktar Yahya Usman ya rawaito cewa taron ya samu halartar gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da dukkan sarakunan jihar biyar da manyan hafsoshin tsaro a ƙasar nan da dai sauransu. Rundunar tsaro ta Bijilanti a nan Kano ta tabbatar da kame wani matashi mai suna Junaidu Inuwa Hamisu, ɗan kimanin shekaru 22 a duniya, mazaunin unguwar Gayawa a yankin ƙaramar hukumar Ungogo, bisa zargin taimaka wasu ɓata garin matasa wajen sace abubuwan hawa al'umma a unguwar. Kwamandan 'yan sintirin yankin, Malam Abubakar Abdullahi, da ya bayyana haka jim kaɗan bayan kame matashin, ya ce sun jima suna neman matashin ruwa a jallo sakamakon ayyukan da ake zargin ya jima yana aikatawa. Kazalika Malam Abubakar ya ci gaba da cewa baya ga matsalar satar abubuwan hawa, akwai batun balle shagunan 'yan tireda a sassan unguwar. A hannu guda kuma kwamandan bijilanti ya yi kira ga masu hannu da shuni a yankin su ci gaba da taimaka ƙungiyar tsaron tasu da abubuwan da suke buƙata na kayan aiki domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da yankin ke fuskanta.
Tsohon mai horas da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasa Super Eagles Mr. Ro ya koka game da abin da ya kira gazawar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wajen biyan sa haƙƙinsa da kai kimanin kuɗi dala 378,000. Daga teburinmu na wasanni ga Ahmad Hamisu Gwale da ƙarin bayani a wannan rahoto. To a gafarce mu saboda rahoton nan ba zai samu a wannan lokaci ba. Daga ƙetare kuma, gamayyar wasu ƙungiyoyin masu zaman kansu a yankin Sahel da ma yammacin Afirka sun yi tar da matakan da hukumomin Mali da Burkina Faso da Nijar ke ɗauka wajen tabbatar da tsaro. Wani rahoton da ƙungiyoyin suka gabatar ya nuna cewa dabarun tsaron da ƙasashen ke bi sun gaza kare lafiyar farar hula waɗanda ke ci gaba da rasa rayukansu da matsugunansu. Ƙungiyoyin sun ce rashin sahihin tsari na taimakawa wajen ruguza yarda da amincewar jama'a akan shugabannin da ke mulki a wannan ƙasashe. To da wannan muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanin su. Kun ji cewa Jami'ar Yusuf Maitama Sule ta kaddamar da wata cibiyar binciken cutar daji ta bakin mahaifa da ke addabar mata a yankin arewacin ƙasar nan. A can Jami'ar Fatakwal kuma, binciken wani ƙwararre akan cutar sukari ya nuna cewa fiye da mutane miliyan 11 ke ɗauke da cutar a ƙasar nan. Daga ƙetare kun ji wasu ƙungiyoyin yankin Sahel da na yammacin Afirka sun yi tar da matakan da hukumomin Mali da Burkina Faso da Nijar ke ɗauka wajen tabbatar da tsaro. A madadin Aliyu Abubakar Getso da ya tace labaran, sai Fatima Kurawa ta sada ni da ku. Aisha Ahmad Ismail nake cewa mu kasance lafiya.